Ni bazawara ce, na yi ciki, sai ranar haihuwa na je wani guri na haihu, sai na kashe yaron. Bayan na kashe yaron, to yanzu sai tsoro ya kama ni. Malam, yaya zan yi? Kuma na daina, na tuba. Malam, Allah zai yafe mun? Sannan me zan aikata wa Allah ya karɓi tubana?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda ba sa shirka, ba sa kisan kai, kuma ba sa zina, duk wanda ya aikata wannan abin da aka faɗa zai haɗu da babban laifi. Sai dai waɗanda bayan sun aikatan suka tuba, suka yi imani, kuma suka yi aiki nagari wanda ya maye gurbin wancan mummunan, to irin waɗannan kan Allah Maɗaukakin sarki zai canza munanan ayyukansu su koma kyawawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne, mai jin ƙai. ‘Yar uwata, tunda maganganunki sun nuna kina magana ne a cikin alhini da nadama da tsoro da fargaba da damuwa da dugunzuma akan mummunan laifin da kika aikata, wanda kin haɗa kashi biyu cikin ukun abin da wannan aya ta faɗa. Kin yi zina kuma kin yi kisan kai. Kowane ɗaya daga cikinsu yana iya sa ki faɗa a cikin halaka wadda babu wanda ya san yawanta sai Allah. To amma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan aya ya ce ƙofarsa ta tuba da karɓan bayinsa waɗanda suka yi nadama da gaske suke neman shiriya a buɗe take. Ya buɗe ƙofarsa ga waɗanda suke shirka ma suke kafirci, ya ce idan sun tuba suka daina kafircinsu zai yafe musu. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ballantana ke da naki bai kai kafirci ba. Idan da gaske kike yi, to Allah Maɗaukakin sarki ya san gaskiyarki kuma Allah zai shiryar da ke. Wannan tuba da kika yi, ki ƙara ƙarfafa ta, ki ƙara gaskata ta, ki kuma ci gaba da yin ayyuka nagari a cikin imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kin shiga cikin haka, to Allah zai canza laifinki ya dawo kyakkyawan aiki. Ina fata Allah ya gafarta miki wannan abin da kika yi, Allah ya gafarta wa ire-irenki da suka yi abu kwatankwacinsa ko sama da shi ko ƙasa da shi. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ina amfani da wannan dama ni kira gare ku gaba ɗaya, ya ku bayin Allah, ku yi abin da wannan baiwar Allah take ce ta yi, shine tuba da nadama. A lokacin da mutum ya riga ya aikata laifi, to kar ka rinka duba girman laifin, ka rinka duba faɗin rahamar Allah. Amma kafin mutum ya aikata laifi, kar ka rinka duba faɗin rahamar Allah, ka rinka duba girman laifin da girman Allah. Haka tunda ta riga ta yi ya wuce, dukkan ku waɗanda suka aikata laifi, mu tuba zuwa ga Allah. Dukkanmu masu laifi ne, dukkanmu masu kurakurai ne. A yayin da kuke jin girman abin da wannan baiwar Allah ta yi, kuna mantawa da girman ku kuma abin da kuka yi ne, ko da ba irin wannan ba ne. Kowa a cikinmu mai saɓo ne, kuma kowa a cikinmu yana ninkaya a cikin laifinsa, wanda inda ba don rahamar Allah ba, da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba. Dukkanmu mun yi tarayya a cikin laifi, amma mun bambanta a cikin nau'ukan laifuffukan ne, inna sa'ayakum la shatta. Don haka dukkanmu mu tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu Tubu ila Allah taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Asa Allahu an yukaffira ankum sayyi'atikum. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Allah madaukakin sarki zai gafarta muku laifukan ku.
Da wannan dalilin za ka ga da dalilin da ya sa musulunci ya rauni, musulmai suka zama ba su da haiba, ba su da kima a idon duniya, ba su da kuma ƙarfin faɗa a ji. Kai ka san cewa a yanzu a duniya musulmi ba su da ƙarfin faɗa a ji. Wanda suke sufafawa su waye? Kafiran ne a yau. Me ya jawo musulmai wannan? Wanda a da musulmi suke da sufafawa, suke da ƙarfin faɗa a ji. Tare da yanzu musuluncin muna da ƙarfin tattalin arziki, wanda in ka kasa tattalin arziki na duniya baki ɗaya, musulmai suke da kaso mai yawa. Ka je kai bincike, tattalin arzikin duniya musulmai suke da kaso mai yawa. Amma tare da haka sai gashi haiba da tsoro da jin shakka game da ada wato makiya ya shiga zukatan musulmi. Har ya kai ga yanzu yaƙan mu ake direct and indirect. Direct za a yaƙe ku, indirect a yaƙe ku. Yaƙin biyu ake yi. Akwai yaƙi da za a muku directly da makami, akwai yaƙin da za a muku indirect ta hanyar ɗabi'unku da al'adanku, wajen a canza muku ita, a hargitsa lamarinku, a tarwatsa ku, kamar yadda suke ƙoƙarin yi a koda yaushe. Koda yaushe na sha faɗa irin waɗannan matsaloli in na zo kan wannan gaba. In kuka duba ƙadiyar Uhudu, saba wa Allah ya sa aka samu nasara, musulmai suka samu karaya. Ya nuna saban Allah yakan sa ya daƙile nasararka, ya hana nasarar da kake fata ya zo. To duk sanda kake tunkaran wani abu kake fata Allah ya taimake ka, to ka tabbata ka daidaita da Allah. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, me ya faru da shi a lokacin da yake gida aljanna? Yana gida aljanna, Allah ya bashi komai da kake tunani, ya bashi ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati. Komai na ilimi sai da Allah ya ba wa annabi Adam. Domin farkon kyautan da Allah ya ba sai bashi ilimi. Ya kira mala'iku ya ce su kwatanta mishi kwatankwacin abin da annabi Adam yake da shi na ilimi, suka kasa. Bayan ilimin da Allah ya bashi sai daga darajar shi, ya ce duk su faɗi su masa sujuda saboda wannan ilimin. Sannan Allah ya bashi duk abin da yake so ta morewa na rayuwa a cikin gidan aljanna. Ya bashi mata Hawwa. Amma kakaf wannan abin da Allah ya bashi sai da ta dawo ta zube dalilin saba wa umarnin Allah na cin ganyen bishiya. Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qabl fanasiya falam najid lahu. Kaga akwai hikima da Allah ya ce fanasiya, saboda kar wani ya buɗe kofan zagin annabawan Allah. An fahimta? Da akwai iska da su ce to annabawa da ya ja mana, ko ba haka ba? Sai a ɗebi laifin sai a ce annabi Adam. Amma sai Allah ya ce fanasiya, wanda ba dan abin da ya faru fanasiya ba, da duk a aljanna za a haife mu. Kaf duniya ba wanda zai zo duniya, aljanna za mu yi rayuwa. Amma sai Allah ya ce walaqad ahidna ila adama, mun yi alƙawari wa annabi Adam a lokacin mun kulla alƙawari tsakaninmu da shi, fanasiya sai ya manta. An fahimta? Falam najid lahu wa lam najid lahu azma. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, ko illa iblisa aba. Qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Har dai a wani aya Allah ya ce fadallahu ma bi gurur. Yayin da ya zo aka ci, ya zo ya sa wa annabi Adam san mulki, sai ce zan aljannan nan da kake ganin kana zaune a cikin ta, shi dai ya gaya masa yake cewa wannan zaman da kake yi temporary ne. Kaji inda ya rude shi, ya ce temporary ne, akwai yiwuwar nan gaba ka rasa ta, amma zan baka shawara ta yadda ba za ka rasa. Ka san dan adam akwai son mulki, so yake duk abin da ya samu ya dawwama. Wannan son mulkin da kaga ana yi jini ne, ɗabi'a ce ta dan adam. Komai imaninka da Qur'aninka da hadisinka, in ka je wannan gurin sai yadda aka yi da kai, sai yadda hali ya kasance. Wala sai yadda hali ya kasance. Fadallahu ma bugurur, sai ya ce mashi zan baka dama ga abin da za ka yi, mulkin ba za ta kubce ba.
Yasa za ga komai ana iya yi dan kan mulki ya kubci. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda Allah ya tsare. Shikenan ya gaya masa wa mulkin la yabla, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Shikenan ya biye ma abin da Iblis ya gaya masa. Shikenan sai ya